Profesan yake cewa shi kansa watan ashe rinɗimeman abu ne da yake da maƙareren girma, amma duk girmansa da za ka saka shi a cikin duniyar mu Earth, za ka saka irinsa guda huɗu a cikin duniyar mu Earth ta laƙwame shi, shi kansa watan ba komai ba ne ba. Duk da wannan girma na Jupiter da muka faɗa, za mu zo muku bayani daki-daki a kansu. Ita ma da za ka ɗauke ta ka saka ta a cikin duniyar rana, da ta zama ma ba a taɓa yin wata halitta ba, ranar ba ta san ma da komai a cikinta ba. Kuma da ranar ta ga dama za ta iya ƙone su duk gaba ɗaya, amma Allah ya hana ta yin haka, ya ce ki zagaye yanda na so a inda na so, iya inda ya so nan take zagayawa, ba ta wuce ka'idar ta ita kanta ranar. Harrison Smith yake cewa ita kanta Mercury ita ce tauraruwa ta kusa da rana, domin ya ce a fahimtar mu ya ce cewa tana da kwanaki 59 kafin ta juya kanta, kuma tana yin kwanaki 88 kafin ta zagaye rana. Shine shekarar ta guda kenan, kwana 88. Sai ainihin duniya ta uku, kace tauraro na uku bayan rana ko daga jikin rana, shi kuma shine Venus. Yar tauraruwan nan dai da ne muku bayani wacce kuke cewa zara ga wata ko, to ba zara bace, duniya ce mai girman mai zaman kanta wacce take ɗaukan kwana 243 kafin ta juya kanta. Sannan kuma tana ɗaukan adadin kwanaki 255 kafin ta zagaye rana, shine shekara ta ɗaya tak. Duk waɗannan duniyoyi babu komai a cikinsa sai ikon Allah, ba komai a cikinsa sai ikon Allah. Na faɗi duniyar mu ta Earth ita ce ta uku kusa da rana, ta huɗu kusa da rana, wacce take ɗaukan awanni 24 kafin ta juya kanta, shine kwana ɗayanta. Sannan tana ɗaukan kwanaki 365, shine shekara guda ɗayanta. Sai duniyar Mars, ita kuma ita ce duniya ta biyar kusa da rana, tana ɗaukan awanni 24 kafin ta juya kanta, shine rotation. Sannan tana ɗaukan kwanaki 687, shine shekara ta ɗaya kafin ta je ta zagayo rana ta tsaya daga inda ta fara. Sai ma ƙareriya hirgegiyar duniyar nan Jupiter, wacce take ɗaukan awa 10 cif cif kafin ta juya kanta. Duk da girman nan nata tana da tsananin gudu na ban mamaki, ta juya kanta ta je ta zagayo. Sannan kuma tana zagaye rana a tsawon kimanin shekaru 11.9, ma'ana dai wajen shekara 12 zaka ce. Sannan Mercury take za ta zagaye rana, domin kaga ai ta fara nisa da rana, sannan za ta zagaye rana, shine shekara ɗayanta, kamar ka ce kwana 360 na duniyar mu. To ita wannan she ta yi shekara 10 wajen 12 sannan ta shekara ɗayanta. Akwai duniya ta bakwai, ita ce Saturn, ita kuma tana da awanni 12 kafin ta juya, 11 kai kafin ta juya kanta. Sannan tana ɗaukan shekaru 29 da rabi kafin ta je ta zagayo rana, ta zagaye rana, ta ƙawanyar rana, ta zagayo ta tsaya daga inda ta fara. Shi ne shekara ɗayanta, shekara 29 na nata. To wannan fa shine zagayen ta ɗaya, daidai ke da shekara ɗayan mu kuma na ƙasar mu ta Earth. Akwai duniya takwas Uranus, wacce ita kuma tana yin awa 17 ne kafin ta juya kanta, amma fa takan ɗauki shekaru 84 kafin ta je ta zagayo rana ta tsaya daga inda ta fara. Shine ɗawafin da nake magana. Akwai duniyar Neptune, ita kuma tana ɗaukan awanni 16 kafin ta juya kanta, amma a gefe guda fa tana ɗaukan shekara 165 kafin ta je ta zagayo rana, domin ita ai ta yi nesa da rana, ita ce mafi nesa da rana, mafi ƙarshen nisa fiye da kowace duniyoyi. Tabarakallahu. Ƴan uwa, gaskiya babu lokaci, amma nan gaba zan ɗora akan duk waɗannan duniyoyi da zaka ɗauke su ka saka su a cikin wata duniya ƙwaya ɗaya ma an daina jin labarin su har ranar, kamar in na gaya muku. Dinka bibiyar mu kuna subscribing. Sunana Hamisu Muhammad Gaida.